A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'adu, yan uwa, fassalamu alaikum wa rahmatullah. Abin da ke faruwa kamar yadda yake sanannen abu ne a tafiyar sunna. Babu wani mutum wanda yake ma'asumi illa wanda nasi ya tabbatar da ismarsa, shine annabawan Allah ma'asumai. Bayan su babu wani wanda muke kudura cewa ma'asumi ne. A ƙarƙashin haka wani abu na iya faruwa wanda zai iya zamo illa ga sunna ɗin ko tafiyar sunna, wanda ma iya zuwa mai magana akai ba tare da duban girma ko matsayin wanda ya yi magana ba, domin abin da muke dubawa shine mai girman wanda wato ainihin magana za ta yi wa illa, shine tafiya ta sunna. Wanda ita tafiya ta sunna wato tafiya ce ta Allah, tafiya ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A ƙarƙashin wannan akwai maganganu na Malam Aminu Ibrahim Daurawa wanda ya yi su kala-kala. Akwai waɗanda ba sai mun ɗaga kai mun yi duba zuwa gare su ba a wannan lokacin, musamman idan muka yi duba ga cewa mutum na iya samun mafaka akan cewa maganganun akwai wasu malamai wanda sun faɗa kafin shi. To amma a daidai nan gurin akwai wasu abubuwa da suke faruwa musamman dangane da ƙadiyya ta wato ainihin Busiri mai kasida ta Alburda. Magana ta gaskiya, lokacin da na ji waɗannan jawaban na shi Malam Aminu Daurawa, wato ban yi tsammanin kamar sa shine zai faɗi wannan maganar ba, musamman idan mutum ya yi la'akari da irin wato wa'azuzzukansa da karatuttukansa wanda ya yi akan irin waɗannan wato ainihin ƙadiyya ɗin a baya, wanda shi ya sani, duk wanda ya masa tsohon sani ya yake sauraron karatuttukansa na shekarun baya can can da nisa ya san da wannan. To amma me yasa a yanzu irin waɗannan suke faruwa? Kafin nan bari mu kawo kaɗan daga cikin maganganun da kuma naƙadin da zami. Magana ta farko da Malam Daurawa ya yi magana akan cewa Busiri shine mutum na farko wanda yake shahararren mawaƙi wanda ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam waƙa. Wannan magana ta Daurawa ta sace. Idan ma kuma akwai wani wanda ya riga shi, to da shi da shi din duka gabaki ɗaya wannan magana ba ta ilimi bace ba, kuma kwata-kwata ba za ta taɓa hawa doro na ilimi ba. Ko dai ta zama magana ce ta son zuciya, ko kuma ta zama magana ce ta jahilci. Wannan shine guda biyu kawai. Jahilci na rashin sanin ba a sani ba, ko kuma ya zama son zuciya na an sani, wata manufa ce kawai ta sa ba za a faɗi abin da yake shine gaskiya ɗin ba. Me yasa na faɗi haka? Idan muka koma cikin littafi na Usudul Ghaba na wato ainihin na Ibnu Afir, gashi a hannuna cikin mujalladi na 4 gashi. Idan muka tafi a tarjama ta wato ainihin 4464, tarjama ta Ka'ab ibn Zuhair. Ka'ab ibn Zuhair ɗa ne na babban mawaƙi na jahiliya wanda yake shahararre masani wajen waƙa. Sannan kuma shi kansa shi Ka'ab ɗin da shi da ɗan uwansa dukkaninsu mawaƙa ne, suna yin waƙa. Wannan kenan, saboda haka mawaƙa ne kuma sun gaji waƙa. Wannan kenan. Idan ka zo za ka ga cewa shi Ka'ab ɗan Zuhair akwai laifin da yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sakamakon wata waƙa da yayi ya taɓa Annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shi wanted a kamo shi a nemo sa, wanda wannan dalilin ya sanya Ka'ab lokacin da ba sai in katse kadiyar dai har ta kai ga ya zo gurin Annabi ya nemi afuwa, an yafe masa, har ya miƙe wasu baituka wanda ake kiransu da Banat Su'adu, wanda an rubuta littafi wanda aka yi wannan baitukan sharhi wanda ba zan iya faɗa adadin su ba, wanda hatta cikin maluman mu salafiyuna, maluma na Ahlus sunna, na san da yawa waɗanda suka yi sharhin wannan wato ainihin waƙen suka fito da gwalagwalan maganganu da shi wannan sahabi Ka'ab ɗan Zuhair yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. To ina kake da wannan shi lokacin da yayi? Me isa bai zama shine na ɗaya ba? Kafin shi akwai Hassan bin Thabit. Shahararsa ta sa ba ma sai na ce komai a kansa ba. Mawaƙi ne wanda aƙalla ya kai shekara 40 yana yin waƙa a jahiliya, shahararre masani akan wannan fagen. Ya zama ya musulunta, kuma sanadiyar musuluntarsa tana da alaƙa da ɗaukar kwangilansa da aka yi saboda saninsa da irin waƙe da shahararsa da iyawarsa akan ya musu aiki na waƙe ya soki Annabi, wanda wannan na daga cikin dalilin da yasa ya musulunta, kuma yake yi wa Annabi waƙoƙi waɗanda a yau ba a samu wanda ya wa Annabi waƙoƙi irin waɗannan ba. To ina suke, ina kake Daura lokacin da zaka fitar da wancan alƙaluman da shi wannan Busiri wanda yake ba malami ba ne ba ma jahili ne, ka saka shi a farko, ina ka bar waɗannan? Sannan akwai na uku, shine wa? Shine Ka'ab bin Malik. Ka'ab bin Malik shi kansa shi ma mawaƙi ne na jahiliya. Ya musulunta, bayan ya musulunta kuma ya ci gaba da yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam waƙa, wanda shi ma shahararren mawaƙi na jahiliya. Ina Daura yake a cikin alƙalmansa? Shi ma bai saka wannan ba.
Suna nan waɗanda duk za mu iya kawo su burjik tun daga kan sahabbai. Ko ko a Daurawa, idan aka ce Ahlus sunna ya cire sahabbai, yana farowa ne daga wato ainihin daga wani zamani yake fara irgo Ahlus sunna? Ina ce dai Ahlus sunnan na an fara aiki da wannan kalmar ne lokacin sahabbai, lokacin da fitina ta faru ta wato ainihin kisa na Sayyidi Uthmana, daga lokacin aka fara wannan Ahlus sunna din. Shine me sai su duba wane Ahlus sunna su karɓi riwaya a gurinsa, wanda ba Ahlus sunna ba za a karɓa ba, an san fitinanne ne dan bid'a. Ko Daurawa bai san da wannan ba, ko kuma an ya ce Ahlus sunna kawai yana nufin maluma da suke rayuwa mu'asirun da yanzu su yake nufi. To wannan ya kamata Daurawa ya amsa cewa wane ne wanda ya fidda alƙaluman cewa Busiri shine na farko irinsa wanda ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yabo, wanda yake shahararren mawaƙi da ya yi wa Annabi yabo shine na farko. Ina alƙaluman nasa, me ya hujja akan alƙaluman sa? Sannan sai magana ta biyu na cewa ai maganar da Busiri yayi ɗin nan kawai kamata ya a zo a karanta a ce kuskure ne kawai a wuce. Yana ganin cewa wannan bai isa ya rusa wannan aikin na Busiri ba, kalmomin nan na shirka. Gashi cikin Alburda din gata a hannuna, ga abin da yake faɗa, barin ba da misali. Yace da'a madda'atuhu an-nasara fi nabiyihim wahkim bima shi'ta madhan fihi wahtakimi wansub ila dhatihi ma shi'ta min sharafin wansub ila qadrihi ma shi'ta min azmi. To kaga a nan gurin ya riga ya ba da ka'ida, ka bar abin da nasara suka gaya wa annabinsu, kai kuma kawai kai hukunci da abin da wato kaso, bi ma'ana duk abin da kaga dama ka nasabtawa wato zatin annabi kamar yadda ya faɗa a baitin ƙasa, ka gaya masa kawai ba matsala, in dai baka gaya masa irin abin da nasara suka gaya Annabi Isa ba. Wanda daga ciki zan kawo samfur, wannan su ne a farko a shafi na 162, su ne farko farko kafin baitukan yanzu da zan kawo. Bi ma'ana da ya tashi a nan gurin sai ya kawo irin abin da yake nufin a jingina wa annabi din, tunda dai ba a jingina annabi ba shine abin da aka jingina Annabi Isa ba, laifi a jingina annabi. Bari mu karanto mu ji wannan zai hau mataki na guluwi da shirka da ɗaukan haƙƙin Allah kenan a ba annabi. Gashi yake cewa fa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalam. Yace fa inna min judika dunya, na daga cikin kyautarka annabi kana ba mutum duniya, wa darrataha kuma ka bashi lahira. Kaji wannan Daurawa kaji? Sai ce wa min ulumika, kuma yana daga cikin ilmanka kai annabi, ilman lauhi wal qalami, ilmin lauhi wato allo na kudura, wal qalami da alqalami na kudura, ko kace allo lauhil mahfuz da kuma alqalamin kudura. Wani nassi ne yake da shi akan cewa Allah ya yi musharaka da wani cikin bayinsa akan wannan ilimin? Wannan ilimin nasa, ilmin lauhi wal qalami. Idan ka ce annabi yana da ilimin nan, to wani ilimi ne wanda yake na Allah kenan, wanda wato ainihin ya rage na Allah ne nashi shi kadai, wanda bai yi tarayya da kowa ba cikin halittarsa. Wannan ko zai shiga cikin guluwi, zai shiga cikin shirka. To menene hukuncin aikin da shirka ta shiga cikinsa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama duk cikin halittun Allah kaf ba wanda ya kai darajar silin gashin annabi. Amma gashi Allah subhanahu wata'ala yana gaya wa annabi cewa walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Annabi ake gaya wa haka. Ya jero annaba guda 10 cikin suratul an'am kenan, shafin wa tilka hujjatuna. Ya jero su wajen guda 10. Bayan ya gama kawo su, cikin su akwai annabi Nuh. Aiki yayi na da'awa shekara na 950, afwan, shekara 950, afwan, shekara 950 yana da'awa. Hadda shi a ciki, ga hadda Annabi Ibrahim a ciki, inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifan, shi ma an jero shi cikin lissafin. Aka ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Da sun yi shirka, da za su yi shirka, da duk sai Allah ya lalata wannan aikin gaba ɗaya. Sai wannan burda da aka yi shirka, wanda ya zo yi wa mai burda raddi yanzu shine wanda har za a zo a soke shi, har ma a tuhume shi da cewa to shi me yasa bai yi ba. Shin dama jahili yana da iko ya shiga fagen malamai har a masa uzuri? Jahili kuma ya shiga maganar malamai a masa uzuri? Ba wai malami ya samu kuskure ba, dama can jahili ne ba malami ba. Daurawa, wannan tambaya ce a gare ka. Saboda haka daga ƙarshe muna cewa a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. In kana jin haushin wani, ka masa raddi kawai. Wannan kawai shine magana, ko ka fito ƙarar kai abinka, ba sai an yi wani ɓoye-ɓoye ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.